بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Kamar yadda na faɗa a mako da ya gabata, na ce aikin hajji ne a gabanmu, kuma ɗaya daga cikin shika-shikan addinin musulunci da Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa kanmu waje guda bayan ya haɗa mu a sallar asubahi mun san juna, ya haɗa mu a sallar azahar mun san juna, ya haɗa mu a sallar la'asar muka san juna, ya haɗa mu a sallar magariba, ya haɗa mu a sallar isha'i muka san juna, muka dawo gida muka yi shafa'i da wuturi ko a masallaci ko a gida, muka ɗan yi azkaru, muka kwanta da alwala, muka yi istighfari, muka gode wa Allah. Sai ya haɗa mu a sallar azumi, sallar idi. Dukkanin limamai na masallatai a zo abu kuma limamin idi. Allah ya haɗa mu a gurin. An yi da matar aure, mai haila, mai jego, duka a fito da yara ƙanana a bayyana godiyar Allah. Allah yana rabo, yana ta neman, yana ta gafara. Daga nan kuma sai Allah ya haɗa mu a babbar sallah, sallar Arafa, inda za a haɗu gaba ɗaya ranar da shaiɗan bai taɓa ganin baƙin ciki irin wannan rana ba, saboda gafara da Allah yake wa bayi da rangwame da abubuwa da Allah yake musu. Allah ya haɗa mu a wannan duk duniya, duk wani mai yare irin na duniya yana gurin, wanda bai taɓa ganin wani ba, wanda bai taɓa jin harshen wani ba, wani kuma daga wannan haɗuwar sai dai a lahira su haɗu ranar kiyama. Wani kuma zuwan da ya yi ba zai sake dawowa ba, wani kuma ya zo ba zai koma gida ba, a nan zai mutu kafin ya koma gida. Wani hanya zai mutu, wani na zuwa gida zai mutu, wani ya yi rabo ya ci rabo, wani kuma ya asara. To yan uwa, mun ga abin da yake faruwa yanzu a wayoyin hannu. Ina maimaitawa, ina kiran yan uwa masu wa'azi, yaƙi yana nema ya cinye mu a gida ta hanyar wayar hannu. Muna ta faɗa akan maulidi, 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 salatul fati, salatul fati, maukibi, mauki, haka muna ta faɗa. Yaƙi ya cinye mu a wayar hannu. Yanzu ta kai rashin kunya ma ake da wayar hannu a Madina, a gaban annabin, a gaban annabin. Fitsararru suna wasa a gaban annabi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man awa muhdisan, duk wanda ya je da wargi Madina, ka je da wasa Madina da niyyar wasa, fa alaihi bahalatullahi, tsinewar Allah ta tabbata a kansa da mala'ikun Allah da annabawa. Allah baya karɓar sallarsa farilla ko nafila. Duk wanda ya je wasa a Madina, ƙasar manzo Allah ce, garin annabi ne. A koda zai shigo daga wata ƙasa a ce kai nan Najeriya ne, ba a irin wannan abin a nan ƙasar. Kai kuma in ka je wani garin za a ce kai nan ba Najeriya ba ne, a nan garin ba a kaza. To Madina garin annabi ne. Annabi Ibrahimu alaihi salamu yewa Madina addu'a, Makka addu'a. Manzo Allah da ya zo Madina ya ce, ya Ubangiji, Ibrahimu alaihi salamu yewa Makka addu'a, ka karɓa. Allah zan yi wa Madina, na yi wa Madina addu'a, Allah ka ba Madina riɓanyin abin da babana Annabi Ibrahim ya roƙa a Makka. Riɓi, Allah ƙara. Hatsari ne. Mamaki ga mutanen da suke Makka a zaune, ko 'yan garin, ko baƙi ma'aikata a cikin Makka, ko 'yan umra, ko alhazai, Mamaki kaga mutane suna wasa a Makka da Madina. Mamaki, suna karatu kuwa? Suna jin abin da malamai suke faɗa kuwa? Suna jin abin da malamai suke faɗa kuwa? Suna zuwa gurin wa'azi? Su san kima da darajar Madina da Makka? Ibada ɗaya a Makka nawa take a gida? Ibada ɗaya a Madina nawa take a gida? Haba ‘yan uwa, kar ka ga an dawo daga Arafa, kar ka ga ka gama zaman Madina ka taho Makka, kai kar ka ga ma ka zo Jidda kana jiran tasowa gida, kana nan a matsayin ɗan umara alhaji. Kada ka yi wasa da gurin, ba gurin wasa ba ne. Ka zama mai ladabi da sunkui da kai, kana tunanin ibadan nan da ka zo Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Mutane sun roƙe ka addu'a, ka yi musu addu'a, an karɓa ko ba a karɓa ba? A'a, kai an karɓa, kai ba ni da kirki ba a karɓa ba, a kai Ubangiji mai gafara ne, mai rangwame, mai haƙuri ne, ai ya karɓa. Kaga mutane suna wasa a Makka a kasuwa, wallahi malam kai ka ce wata kasuwar ƙauye ce suka je cin kasuwar kaji da albasa da attaruhu da tattasai. Kalmomin da yake fita a bakin mutanen kai baka ce a Makka ba ne. Kalmomin da yake fita a bakinsu a Madina kai ka ce ba Madina ba ce. Mutum ya ɗau wayar hannu yana wasa da ita a cikin masallacin manzon Allah. Inda fa ka tsaya gaban annabi ka je ziyara, inda ka kalla ina nan a rubuce, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli. Ina nan a rubuce, ya ku wanda kuka imani. Daga murya ma an ki. Kai lokacin da ake buga wani tanti irin na da da ake yi, a buga tanti lokacin ba kusa ba ce, katako ne ko itace ne ake fere shi, a fere ya zama kamar alƙalami, ya yi tsini da shi ake kafa a dirka kamar abin nan, a sa igiya a ɗaure. Idan ana bugawa Aisha cewa take yi, kai kai ku damu annabi da ƙarfin bugun abin nan, kada ku cutar da manzon Allah. Mutum ya je cikin masallacin manzon Allah ina ɗaukar hoto, yana zagin wani, yana yaban wani. Allah ka rusa wani, Allah ka taimaki wani. Daga masallacin annabin ma zai aiko mar shirin kai gashi nan aina maka addu'a, kuma mutumin mun tsitsi ne masa, ya turo shi kuma yana gani ya kalla ya yi dariya. Daga asibiti ka aiko da cuta, kai da ka je asibiti gurin lafiya, neman lafiya, a yi maka gafara duniya da lahira. In mutum alheri ya ma yi mar addu'a, Allah ya bashi, ya bashi mai albarka mai alkhairi. Kuma waje yana nema ya zama wa almajirai, ya zama kamar karatun 419, ba Allah ba manzon Allah. A dinga yin abin da bai kamata ba. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Har masu wasan kwaikwayo sun fara wasa a gaban annabi. Ki je da mijinki na aure ma, ki alfahari, ya Rasulullahi gani ga mai gidana ya manzon Allah. Allah ka hore mar, Allah ka yi masa kaza, Allah ka ba mu zuriya mai albarka, ni da mai gidana ƴaƴan da ka ba mu, Allah mun roƙe ka saboda girman wannan bawa naka, kai wa ƴaƴan mu albarka. Allah ka taimaki mai gidana, ka hore masa abin da zai riƙe mu. Kin je baki da aure, Allah ka bani miji nagari, Allah ka bani miji nagari, Allah masu zuwa nema na, Allah ka zaɓa min miji nagari, Allah abin da na yi Allah ka yafe min, na yi kurakure Ubangiji tsakanina da kai Allah. Allah saboda wannan annabi naka da na kawo masa ziyara da na yi sallah a masallacinsa, Allah ka yafe min.
Allah ka yaye min abin da nake ciki, Allah ka yafe min abin da nake ciki. In kin cutar da mijinki na da wanda ya sake ki, Allah ka wuji na gafara, Allah ya mutu, Allah na zalunce shi, Allah na tuba, Allah ka yafe min. Kina Maka, kina Madina, Allah ina dawowa gida, Allah ba namijin aure. Sannan duk wanda zai wasan kwaikwayo to ya hattara da Makka da Madina, ba gurin wasa ba ne. Ka tafi can gonaki da hultar da wasu abubuwa ka je ka yi. Ko in musulmi ne kai, ka dinga tuntuɓar malamai. Malam, wani wasan kwaikwayo za mu yi, malam gashi a rubuce aka bamu, nan ni zan ce kaza, nan za a ce kaza, nan za a ce kaza, algafata malam, nan sai na rungumi matar, ba kuma matata ba ce, nan sai na haɗa hannu da ita, nan sai na dafa ta, nan sai mun yi kiss da ita, na haɗa bakina da nata, nan sai ta rungume ni daga baya, nan sai na rungume ta daga baya, nan sai mun yi kaza. Nuna malamin ka na addini, ai kana sallah. Wannan fa ina magana da masallata nake magana. Ka nuna musu, ka nuna malamin ka, ba kai mar a kudindine ba, sai kai a kudindine bai san me kake nufi ba. Yanzu ka zo kai min wannan tambayan ta bogi, ka bai da ni malamin zauri, yadda idan ka yi buɗe galo ni ma na ya buɗe. Ba za ka zo kai min wannan tambayar bogi ba, zan tsaya in baka amsa abin da nake gani. Ai da an yi wasan kwaikwayo, Allah ji kansu, su Kasimu Yero ne, su wane ne, Allah su malam, su ma Alhaji Buguzu, su malam Mamman, su Alhaji Kuɗi, su waye, duk gasu nan abin sha'awa. In mazan da mata ne, tabarma ake ɗauko a shimfiɗa da buta da kwano irin na wanda ake shan fura da menene, mutum yana shan fura yana santi. Haka abubuwa da ana nishaɗi, ka zo da 'ya'yanka da matarka da kowa kuna kallo. Amma yanzu wani abin wallahi ba zai kalli ba. Bari in gaya muku wani abu da larura ce ta sa zan faɗa. Iyaye a dinga hattara da yara, abubuwan da muke koya musu. Mun je wajen wani bawan Allah ne, babban mutum ne, da malamai ina cikinsu, ni ma sun sa ni a ciki. Aka gaya wa matarsa, ashe wanka yake, sai aka ce da matar su wane ne suke sallama, aka faɗi sunan shi jagoran nan. Sai ce amma maza maza a buɗe musu shi abin nan falo su zauna, a ce yana wanka. Aka buɗe falo muka zauna. Yara suna falo, ashe suna kallon silima ɗin batsa batsa, yadda ake namiji da mace. Suka gudu suka bar mu. Muna shiga, ɗaya babban malamin sai ya kalli ce, Tijjani. Na ce akan makalla. Ba magana yake man wai Tijjani, a'a, me ya wannan? In je in kashe, in je in kashe. Da tayi na je na kashe soket ɗin. Kalmar da suke faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana da yara masu aiki, wata ta fito ta zo ta kawo ruwa, haka an yi baƙi. Sun ku yawo da ta yaka dama wata rigar banza ta sa, sai nonon tana waje a gabansu. Sai ɗaya daga cikin malaman sai ce da ɗaya, ya ce muna da aiki, muna da kuma arniya ce. To ‘yan uwa, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa. Ina cewa yaƙi ya ci mu. Wani bawan Allah abokinmu ne, abokinmu ne. Yaransa suna kallon talabijin, irin suna kallon irin wajen babij ɗin nan da ake wanka, da maza da mata suke wanka da rigar nono da pant, mazan kuma da pant. Wannan ya ɗauko mace haka ya riƙe, ko matarsa ce ko yadda dai, tunda wannan ba ruwan ba mu san ko su waye ba, zai ɗauko ta ya ɗaga ta ya rungume ta. Sai wani yaro ya ce, baba, me yasa ba ka wa mama irin wannan abin da ake yi a talabijin, kai ma ka dinga ɗauko ta haka?
Daga nan ya ce an daina kallon talabijin ɗin a falonsa. Irin wannan tashoshin duk ya kashe su, ya bar tasha ta gida. Yaro ƙarami ya ce da ubansa, me yasa ba yi wa mamansa abin da waɗannan suke yi a talabijin? Da nake cewa yaƙi ya ci mu, kar ku ce ya bar gidan malam da gwani da halifa da wa, a'a, ya ci gidan kowa, Allah dan da liman har na'ibi. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu yawaita karatun Alƙur'ani da istighfari, mu yawaita kalmomin nan da Annabi ya gaya mana: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. 100 ka ganta 100 da safe, ka ganta 100 da yamma, kai sallar magariba ko isha'i, sai Allah ya maka wata kariyar da baka zato. Wallahi Allah sai ya maka wata kariya da baka zato. Qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi, in asuba ta yi, gari ya waye, kai sallah, ka yi su uku uku, yamma ka yi ta uku uku, ka zo kwanciya kai azkaru, kai kulya ayyuhal kafiruna, ka bar wa Allah ajiyar imaninka, za ka yi kyakkyawan bacci, ka yi kyakkyawan mafarki, ka yi kyakkyawan tashi. Duk abin da muke yanzu, mutum nawa da yake ganin Annabi a mafarki? Don Allah mu tambayi junanmu da abokanmu. Za mu kwana muna zikiri da salati, amma a cikin mutum 100, don girman Allah mu tambayi junanmu, mutum nawa ne mafarki ya ga Annabi? To lokaci ne, lokaci ya yi yanzu, an yi hawa, abin da ya rage gangara. Abin da mutane ke gaya ma, ba fa za a daina ba, a'a, farawa fa aka yi. Fitar mata tsirara farawa aka yi. Mata za su hau kan siddi farawa aka yi. Mace akan doki, mace akan raƙumi, mace akan tana tuka babur, mai tana hawa kan keke, mace na tuka mota, mace na tuka jirgin sama. Annabin ne ya faɗa. Yanzu mata sun fara tuka mota a Makka, a cikin garin Makka an ba mata ne suke tuka mota yanzu. Annabi ya faɗa. Annabi ya ce nan gaban mata za su fito kasiyatin ariyatin, sun sa tufa amma tsirara suke tafiya. Ga rigar amma kana ganin ta sa rigar nono, kana ganin rigar nono, kana ganin nono. Ta sa ɗan kwali, rabin gashin ta na waje, rabi na ciki. Ta yi ɗinki rabi, ta matse jikinta, tana jawo hankalin mutane in ta wuce. Ba za ka hana ba. Ina askin da manzo Allah yi magana? Annabi ya hana ka aske nan ka bar nan, ko ka aske nan ka bar nan, ko ka aske nan ka bar nan, ko ka aske nan ka bar nan. Annabi ya hana. Ya ce ko dai ka aske gaba ɗaya, ko kuma ka taje ka gyara shi gaba ɗaya. Amma yanzu suwa suke wannan askin? Shiga ƙasar Larabawa, shiga ma Makka da Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana haɗa gashi da gashi na mata su yi kitso. Wata baiwar Allah za ta yi ma ‘yarta aure, biki, liyafa, murna. Sai Rasulullahi, ‘yata tana da makero ko ‘yan kuraje, na samu wani gashi in haɗa. Annabi ya ce a'a. Har ya ce la'anallahu alwasilata wal mawsula. Allah ya la'anci matar da ta zauna a ƙulla mata gashi da gashi. Allah ya la'anci wanda take ƙulla gashin. Allah ya la'anci, Allah ya tsina mai kitsan, Allah ya tsine ma wanda ake wa kitsan, wanda ake wa kitsan. Ba za ka hana ba. A gidanka ana iya yi, baka sani ba. In ka zo a rufe kan, in uwar ba ta ba, yar ta yi. Har ma Hausa suna cewa a cuci maza. An hana haɗa gashi da gashi, amma baka isa ka hana ba, saboda maganar Annabi sai an yi. Zina za ta yi yawa. Annabi ya ce mutane suna zaune a kan hanya, mace ta zo ta wuce, Wani ya tashi ya bi ta, ya je su yi zina, ya taho yana dariya, abokai suna murmushi, suna yaya an gama, ya ce ai har na gama. Yana dariya suna dariya, ba magana kunyar Allah. Za a yi kuma ana yi kuma ba mai hanawa, tunda annabi ya faɗa. Ɗa zai ƙi ubansa don uban bai da kuɗi. Uban wani shine ubansa. Za a yi zina nan gaba a hanya, na kirki ne zai ce ku ɗan matsalan kan hanya saboda masu wucewa. A hanya za a yi zina, na kirki ne zai ce da Allah bayan Allah ku koma gefe mai karoni taka ku. Ba hanawa zai yi ba, a'a. Wai kun tsare wa mutane hanya. Kamar yadda ya ce nan gaba mutum zai ga na kabari ya ce ina ma ni ne a cikin nan. Bai faɗa don ya bauta wa Allah da yawa ba, a'a. Ya faɗa ne don bala'in duniya. A ƙarshen kafin Ramadani ya kama, na gaya mana kujeru na duniya har Najeriya, duk wani makami yanzu wannan kujerar da muke kai akwai hau. Kai ko wannan da muke kai ta wa'azin, wallahi in ba Allah muka nufa ba akwai hau. In kuma za mu zama lagwanin fitila mu gaya wa mutane mu mu yadda akwai hau. Kujerarka ta shugaban ƙasa, mataimaki, gwamna, minista, ciyaman wane ne, kowace akwai hau. Sai ka hauta da bismillah, ka ƙare mata da alhamdulillah. Kana kallo mutum zai mulki ya gama, wanda yake kare shi yake hanawa a zo kusa da shi, shi ne zai zo ya kai shi kurkuku. Mutum ya yi mulki ya gama, a ce ana neman sa ya gudu. Wanda jiya so ake a gan shi, yau ma so ake a gan shi. Kai ba ma a gan shi ba, so ake a ga wani ɗan unguwarsu wanda ya san shi. Ya mulki ya gama ya zama abin tausayi. Azizu qaumin zalla wa gani qaumin iftakara wa alimin baina juhal. Babban mutum ya kaskanta. Haba yan uwa, abin da ya kamace mu yau ta istighfari. Wannan na yi mana goron sallah, barka da sallah. Nayi mana hatsin bara, na yi mana hatsin bara, na yi mana hatsin bara. Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu koma makaranta gurin malaman addini, mu kiyayi malaman dillancin karatu. Na maka wani yake cewa wai wata hula, wai sunanta wanda yake sa ta wai taɓa ni ka ji hadisi. Ni wallahi ban san wannan hular ba sai bana a Makka. Wai sunan hular taɓa ni ka ji hadisi. To su ma masu sa irin wannan hular yanzu duk sun dake sun daina, sun kuma sai cakarewa ake. To wallahi yan uwa, mu yi wa ƙasar mu addu'a. Kowa ya san halin da muka shiga. Yan uwanmu yan siyasa maƙota ne, yan uwanmu ne, surukanmu ne, ƙannanmu ne, ‘ya'yanmu ne, shugabanninmu ne. Mu yi musu addu'a ta alkhairi. Tsinewa da Allah wadai ba tamu ba ce. Addu'a alkhairi ita ya kamata mu yi musu. Addu'a ta alkhairi ita ya kamata mu yi musu, domin alkhairin ya same su. Idan alkhairin ya same su, ya same mu. Amma a ce talaka ya hana mai mulki sakewa, kai ka san mun yi wa Allah laifi. Talaka yana firgita mai mulki, talaka yana tsoron mai mulki, na tsoron talaka, mai mulki yana tsoron talaka. Wanda za ka je gurinsa ya kare ka, shi ma tsoro yake ji. Wanda kake jin tsoron ya kare ka ɗin, shi ma tsoron wannan yake ji. Akwai abin da muka yi wa Allah. Da ba haka muke ba, waya baya, da ba haka muke ba. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Akwai wata addu'a da na ji Dr. Ahmed Marigayi, Allah ya gafarta masa, na ji yana yi, ta bani sha'awa. In ya gama karatu, Allah ga Najeriya ta durƙusa a gabanka, Allah ga kaza. Akwai wani abu da na ji kuma Dr. Umar Rijiyar Lemo, shi kuma yana yin wasu addu'o'i. Addu'o'i ne zalla yake faɗa, addu'a kaza ga abin da kake gaya wa Allah, addu'a kaza. Ku dinga sauraron karatu. Akwai wata kuma da na ji wannan Malam Uwais limanci, da wata da na ji wani ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Nasiru Goron Dutse, yana yi. Don Allah ku dinga sauraron karatu. Akwai wata kuma da na ji a wata rediyo, Malam Sa'idu Adahama, wata zawiya ta Madabo, su ma suna ce a kawo addu'a kaza, Allah yi wa mutane kaza, Allah yi wa mutane kaza. Don Allah ku dinga sauraro. Nan dama ARTV haka muka taso da ita tuntuni. Allah ke mana sutura, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, idan mutuwa mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Shafa'atul uzma, Allah ya sa annabi ya cece mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.